Bismillahirrahmanirrahim. 'Yar Dande ce. Babi na 91. Sannan ta ƙarƙare masa da ta san komi game da abubuwan da ya rinƙa yi wa yarinyar a zamanta a side ɗinsa ta hanyar CCTV kyamara da Amma ta sa a ko'ina a side ɗin nasa. Ab'ilal da ke tsaye tuni jikinsa da jininsa suka sandare, yayin da ƙafafuwansa ke neman gagarar ɗaukar gangar jikinsa. Ya shiga damuwa iya shiga damuwa, sannan ya shiga da na sani haɗi da nadama akan abubuwan da ya aikata wa yarinyar a baya. Soyayyar yarinyar ta ƙara rufe sa ruf, saboda jin taimakon sai da ran da ta yi wa mahaifiyarsa. Daga ƙarshe tausayin kansa ya rufe sa, saboda ya san bai da mafita. Nan ƙasan ƙofar shiga ɗakin Hilwa ya zube ya yi zaman dirshan, kamar wanda ruwa da jininsa suka tsinke. Duk jikinsa ya yi sanyi. Tabbas yarinyar nan 'yar halak ce, ta cancanci duk wani hukunci daga gare ta. Sannan ya bar ganin laifin Ammi a kan komi da take masa a kan yarinyar. Ya dafa kansa kamar zai fashe da kuka, sai aikin saukar numfashi yake yi. Ammi da ta zuba masa ido tausansa ya ragu a zuciyarta, saboda bai cancanci a tausaya masa ba. Ta miƙe ita ma nata idanuwan sun cika da ƙwalla. Duk ranar da ta tuna da yacce Ab'ilal ya rinƙa azabtar da yarinyar sai ta yi hawaye. Ta nufa bedroom ɗinta yayin da hawaye masu zafi ke bin kuncinta. Ta bar Ab'ilal nan falon dafe da kai, idanuwansa sun yi jajawur. Tabbas yana son ya ga yarinyar ko don ya neme ta gafara ta yafe masa kan abin da ya aikata mata, kuma ya ɗaura ta akan darasin soyayyarsa, ko Allah zai sa ya dace ta so shi. Ya riga ya gama tabbatarwa ba zai iya rayuwa ba in babu yarinyar. Ya riƙe kansa da hannayensa kamar zai fashe da kuka haka yake ji a ransa, ga wani irin yayyafi na tsananin soyayyarta da Ubangiji ke yi masa shi a zuciyarsa yana sauka. Tabbas ya san yanzu ma ya fara ganin jarabawa. Ya fashe da wani irin matsanancin kuka wanda ya zo masa kamar saukar kwaran-kwatsa. Sai dai duk tsananin kukan nasa babu hawaye. Ji ya yi zaman ma ya gagare sa. Nan ƙasan tiles ɗin falon ya kwanta yana ƙara fashewa da kuka kamar ransa zai fita. Ya fi ƙarfin awa ɗaya a kwance a wajen falon, zuciyarsa cike da ƙunci sai shashshekar kuka yake yi. Amma har yanzu babu ruwan hawaye a cikin ƙwayoyin idaniyarsa. Sai asubahi yana nan kwance ƙasan falon Ammi, yana so ya yunƙura ya tashi amma abu ya gagara. A haka har asubahin ta shigo. Da ƙyar ya iya yunƙurawa sai shashsheka yake yi, kamar wanda ya yi kukan fitar rai. Miƙewar da zai yi kawai sai ya ji jiri ya kwashe shi kamar zai faɗi ƙasa. Ya yi hanzarin riƙe handle ɗin ɗakin, bai san ya murɗa ba ya ji ƙofar ɗakin ya buɗe. Ya faɗo cikin ɗakin ba tare da ya ankare ba. Lumshe ƙwayoyin idanuwansa ya yi ya shaƙi ƙamshin yarinyar mai mugun daɗi da ke cikin ɗakin. Ya riga da ya haddace ƙamshinta, duk rintsi in har ya ji shi sai ya gane. Tsayar da ƙwayoyin idanuwansa ya yi a kan bed ɗin ɗakin a tunaninsa ko zai ganta kwance bisa gadon, amma sai idanuwansa suka ƙaryata tunanin nasa, ganin kan bed ɗin babu kowa. Ya jingina bayansa da bangon ɗakin yana mai ƙara karewa ɗakin kallo, haɗi da yin tsit da wasu tunaninnika a zuciyarsa, don ya karanci ko zai ji motsin mutum a ɗakin ko da a banɗaki ne, amma sai ya ji tsit, ɗakin ya ɗauki shiru. Hasali ma kan bed ɗin babu zanin gado, zallar fatar katifar ce a kan gadon. Hakan ke ba shi tabbacin ba mutane ma a ɗakin. To ina matata? Ya tambayi kansa da kansa a birnin zuciyarsa, bayan ɓangaren na zuciyarsa ya sanar da shi maybe ko ba su kwana a ɗakin ba ne suna wani ɗaki, saboda akwai yalwar ɗakuna a side ɗin. Lumshe idanuwansa ya yi haɗi da jawo numfashinsa, yana mai ƙara shaƙar ƙamshin ɗakin. Jiki ba lakka ya fice a ɗakin cikin dakiya, ji yake yi kamar ya dawwama a ɗakin, yana shaƙar ƙamshinta. Ya fito falon sai rarraba ido yake yi, ko zai ga fitowarta, har ya fice a side ɗin yana tafe yana haɗa hanya, saboda jirin da ke ɗibarsa, na rashin bacci da kuma zallar damuwar da yake ciki na tunani. Side ɗinsa ya nufa da ƙyar da ƙyar ya isa ɗakinsa, daidai ana tayar da sallar asubahi a masallaci. Toilet ya faɗa ya yi alwala ya fito nan ɗakinsa ya yi sallar asubahin. Ranar bai samu zuwa jam'i ba. Yana idar da sallar asubahin ko addu'a bai shafa ba. Ya sulale kan daddumar ya kwanta yana tariyo abubuwan da Amma ta gaya masa a kan yarinyar. Abin da ya ƙara tsayawa Ab'ilal a rai, shi ne duk abubuwan da yake wa yarinyar ashe ba ta taɓa sanar da mahaifiyarsa ba. Wannan ya sa shi farin ciki kuma ya ƙara tsunduma shi a kogin so da ƙaunar yarinyar. Son da yake mata yana da tabbacin ya fi soyayyar da uwa take yi wa ɗanta.
Duk yacce ya so ya rintsa bayan ya yi asubahin, nan ma baccin ya gagare shi. Ƙarfe 8 ya tashi kamar an tsunkule shi ya fito daga ɗakin zuwa falonsa, sai bin falon nasa ma yake yi da ido, yana mai tunano ranar da ya ce mata ta cire masa siket da rigar jikinta. Sai da ya saki murmushin jin daɗi mai ɗauke da tausayin kansa, yayin da kaf ilahirin jikinsa sai da ya amsa masa, ya ji wani yarr. Side ɗin Ammi ya koma, ya tura ƙofar ya shigo kamar maye. Bai ga kowa a falon ba don haka ya nufi ɗakin Salwa. Har zuwa yanzu bai cire rai zai ganta a ɗakin ba, duk da kuwa ya diba ɗazu bai ganta ba. Ya tura ƙofar ɗakin ya shigo, yacce ya bar ɗakin ɗazu haka ya dawo ya same shi. Ya fice a ɗakin zuwa wani ɗaki ya buɗe ya ga ba alamar mutum ma a ciki, sai dai tsaf-tsaf yake. Ya juya ya nufi wani ɗakin nan ma ba su nan. Kamar zautacce haka ya rinƙa zagaye ɗakunan da ke ƙasan amma bai ganta ba. Ɗakin da ya san na Ammi ne kawai bai shiga ba. Ya haye saman gidan ko zai ganta a can. Nan ma ya dudduba ko'ina ba ta nan, kuma Salwa ma ba ta nan. Hakan ya ba wa tunaninsa tabbacin duk inda suke suna tare da Salwa. Ya sauko ƙasan gidan. Daidai Amma ta fito daga ɗakinta sanye da riga doguwa irin ta hutun nan mara nauyi. Yau ta tashi da ciwon kai shi ya hana ta zuwa gun aikinta. Amma ta zuba masa ido yana saukowa daga benen, shi ma idon ya zuba mata. Kallon mamakin abin da ya kai sa saman benen Amma ke bin sa da shi. Lafiya me ya kai ka saman bene na? Ko Ammin ajiya ne a saman? Amma ta tambaya cikin zallar isa. Ta ƙara ƙure sa da ido duk ya bi ya ƙara ramewa. Daidai ya gama saukowa daga benen ya tsaya ɗan nesa da Ammi. Ya yi ƙasa da kansa fuskarsa duk ta koma kalar tausayi. Ba tare da ya amsa tambayar Amma ba ya jefo mata tasa. Auwal Hope, yarinyar nan fa please, na dudduba ko'ina ban ganta ba. Don Allah ki gaya min ko sun je wani guri ne? Na ga jiya ma kamar ba su kwana gidan nan ba. Amma ta zuba masa ido yana maganar ne yana sauke numfashi. Ta riga ta fahimci yaron ya afka a soyayyar yarinyar, duk ya bi ya gigice ya fice a hayyacinsa kamar ba shi ba. Ammi ta ƙi amsa shi ta nufi kan dining, daman ta fito ne saboda ta yi breakfast ta sha magani ta ɗan kwanta. Ganin ta wuce ba tare da ta ba shi amsa ba ya sa Abilal biyo ta kan dining ɗin. Ya ja kujerar kusa da ita ya zauna. Idanuwansa na kan Amma da ke zuba yam balls a cikin plate. Auwal Hub, don Allah ki amsa ni. Jiya ma na tambaye ki baki amsa ni ba, don Allah in wani abu na yi miki ki yi haƙuri ki amsa min. Ina yarinyar nan take? Ko sun fita ne? Ina suka je please? Amma ta ƙara masa banza tana mai ci gaba da zuba yam balls ɗin ta gama ta fara ci. Abilal na kallon ta, zuciya babu daɗi. Ko yaya ne so yake yi ta amsa masa tambayar da yake mata, amma ta masa banza kamar ma ba da ita yake magana ba. Hub please ki amsa min mana don Allah, ya faɗi haɗi da maraicewa. A wannan karon ma Amma banza ta ƙara yi masa. Ta ɗaura ƙafarta ɗaya a kan ɗaya. Ta zuba masa yam balls ɗin shi ma a plate ta tura masa gabansa. Ya kalli plate ɗin da ta turo masa gaban nasa kana ya ɗago ya kalle ta. Bismillah ka yi breakfast, na san kana jin yunwa. Amma ta yi maganar ko a jikinta, haɗi da ci gaba da cin yam balls ɗinta ta kora da daddaɗan ruwan Lipton mai ɗauke da kayayyakin ƙamshi. Abilal ya dafa kansa haɗi da matsar da plate ɗin da ta turo masa gabansa zuwa ga dab da plate ɗin da ke gabanta. Ta ɗago ta kalle shi ta sadda kanta ƙasa. Ya sauke ajiyar zuciya mai cike da tashin hankali haɗi da rashin natsuwa. A halin yanzu shi ba abinci ba ne a gabansa. Ba na jin yunwa Hub. Ni yanzu ba abinci ba ne ba ma a gabana. Rabona da abinci na manta Ammi. Wallahi ina cikin tsananin damuwa. Ba na iya bacci. Amma ban da lafiya ki duba ni ki bani magani. Sannan ki gaya min ina yarinyar nan take please Ammi, ba don halina ba. Amma ciwon zuciya ke damuna ki duba ki gani. Wallahi ciwon zuciya gare ni mutuwa zan yi. Ya ƙarashe maganar da murya mai cike da tsananin tausayi haɗi da maraicewa. Ko zuciyar mutum babu imani dole ya tausaya masa a yadda yake maganar. Amma kanta sai da ta ji tausayinsa ya ratsa ta. Amma ta danne a ranta, a fuska ma ba za ka taɓa fahimtar ta tausaya masan ba. Amma ba ki ji ba ne ba? Please ciwon zuciya nake da shi wallahi. Ya ƙara faɗi idanuwansa suna ƙara canza kala zuwa maroon, yayin da yake jin kansa kamar zai fashe. Ya kai hannunsa ya dafa saitin zuciyarsa. Amma da ke satar kallonsa tana ci gaba da cin yam balls ɗinta da kurɓar shayinta. Ta kurɓi shayin kurɓa uku kana ta ajiye kwaf ɗin a kan dining ɗin. Ta buɗe baki ta ce, Allah ya baka lafiya. Ta faɗi cikin rashin kulawa. Abilal ya anshe da amin, ba zan warke ba mutuwa zan yi. Hajiya Maryam ta ɗago ta kalle shi ta watsar ta ce, Allah ya sa aljanna ce makomarka. Abilal Ya rasa ina zai sa rayuwarsa ya ji daɗi, gani ma yake yi Amma ta bar tausayinsa kwata-kwata. Ni dai yanzu please Auwal Hope, ina yarinyar nan take don Allah? Kafin in mutu sai in ganta in ji daɗi don Allah. Ya kashe muryarsa na ƙara mutuwa sosai. Ammi ta ɗago a hasale ta fara magana ba alamar wasa a cikin idanuwanta. Kai ba na son iskanci, kana ji na ko? Ka zo ka bi ka dame ni da hauka. Kar ka ƙara tambaya ta ina yarinyar take tunda ba ajiyar ta ka bani ba. Ka fita idona tun muna mu biyu ni da kai. Ka kiyaye ni tunda ba ajiyar ta ka bani ba. Wai shin ba kai ka ce ba ka so ba? Ai magana ta ƙare. Ka yi rayuwarka. In ka samu wacce kake so ka aura ka zauna da ita a cikin aminci. Tashin hankalin Ab'ilal ya ƙara yawaita ninkin ba ninkin jin abubuwan da suka fito daga bakin Ammi. Har ƙara ƙure ta da ido ya ko zai hango wasa a tattare da ita, amma sam bai hango alamar wasan ba ma a kalamanta da kan fuskarta. Ya ƙara maraicewa a zatonsa ko Amma za ta ji ƙansa. Ya buɗe baki zai yi magana Amma ta dakatar da shi ta hanyar tarar numfashinsa da maganarta. Ba na son yawan magana, kawai tashi ka fitar min a sight ɗina, na riga da na gama magana da kai. Ab'ilal ya cusa hannayensa duka biyu cikin sumar kansa, ya cakuɗa a zatonsa ko zai samu sassauci. To masu saurare, bari mu.